Yawan bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa Naira tiriliyan 159 da biliyan 27 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ya ƙaddamar da shirin allurar rigakafin cutar polio na shekarar 2026. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗage haramcin da ta saka na haramta ayyukan masu sana'ar acaɓa a jihar. Sashin Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma iya sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zino FM Radio. Haka zalika, wannan shiri na zuwa muku daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi a kan mita 88.7 a zangon FM, sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalifat Rediyo na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum, Umar Baban Yaya Sabon Gida ne ke muku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Mabaruka Sunusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoto.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarin duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Za a yi zaɓen fidda gwani a ADC idan ba a fitar da ɗan takara ta hanyar maslaha ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ya bayyana hakan, inda ya ce jam'iyyar ADC za ta fara ƙoƙarin cimma matsaya ta hanyar maslaha wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na zaɓen shekarar 2027. Amma idan hakan bai yiwu ba, to za a gudanar da zaɓen fidda gwani. Atiku ya kuma ce zai goyi bayan duk wanda ya lashe zaɓen, yana mai nuna shirinsa na janyewa idan an samu wanda ya fi shi dacewa. Ya ƙara da cewa zaɓen shekarar 2027 zai zama na ƙarshe a rayuwarsa ta siyasa, inda ya tabbatar ba zai sake neman wani mukami ba bayan wannan lokacin. A wata hira da ya yi da Arise TV, ya bayyana kansa a matsayin ɗaya daga cikin masu jagorantar haɗakar siyasa domin tunkarar zaɓen shekarar 2027, yana mai cewa haɗin kai tsakanin jam'iyyun shine mafita. Sai dai ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana cewa bata cika alkawarin da ta yi wa 'yan ƙasa ba, tare da gargaɗin haɗarin taruwar iko a hannun ɓangaren zantarwa. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya dakatar da tallafin naira miliyan 150 da gwamnatin sake baiwa kamfanin Kaduna Electric wato KEDCO a kowane wata. Yana mai danganta hakan da rashin inganci da gazawar samar da wutar lantarki ga al'umma. Gwamnan ya sanar da wannan matakin ne a yayin wani taro da ya yi da shugabannin KEDCO da masu amfani da wutar lantarki a birnin Kebbi a daren ranar Laraba. A cewar sa, wannan matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe na dogon lokaci daga 'yan kasuwa da mazauna jihar kan rashin wadatacciyar wutar lantarki. Haka kuma gwamnan ya bayar da umarnin kafa wani kwamiti domin binciken dalilin da ke haifar da yawan katsewar wutar lantarki a jihar. Taron ya samu halartar babban daraktan KEDCO Umar Hashidu tare da sauran manyan jami'an kamfanin. Ya ce kwamitin zai gana da kamfanin domin tattauna musabbabin matsalar wutar lantarki tare da samar da mafita mai ɗorewa. Labaran duniyar na zuwa muku daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta bayyana cewa matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a Najeriya ta zama game ƙasa baki ɗaya. Tana mai gargaɗin cewa lamarin ya kai matakin da za a iya kiran shi da yanayin yaƙi wanda ke barazana ga wanzuwar ƙasar.
Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar da aka fitar bayan kammala taro na 38 na kwamitin amintattu na ƙungiyar da aka gudanar a Abuja. Taron, wanda Bashir M. Dalhat ya jagoranta, ya haɗa manyan shugabannin Arewa, masu tsara manufofi da tsoffin jami'an gwamnati domin tattauna halin da ƙasa ke ciki. A cikin sanarwar, ƙungiyar ta ce matsalolin tsaro a Najeriya sun wuce matakin hare-haren 'yan tada ƙayar baya ko laifuffuka na yau da kullum, inda suka koma manyan rikice-rikice masu yaɗuwa da ɗorewa. Ƙungiyar ta ambaci irin hare-haren da ake fama da su, daga tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabas zuwa 'yan bindiga da sace-sacen jama'a a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da na manoma da makiyaya a sassa daban-daban na ƙasar. Ƙungiyar ta yi kira ga hukumomi da su tashi tsaye kar ƙasar ta wargaje. Majalisar Dattawa a Najeriya ta bayar da cikakken bayani kan yadda aka sarrafa kuɗi, yayin da ta ƙara matsa lamba ga kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPCL, inda ta umarci shugabannin kamfanin su bayyana a gaban kwamitin lissafin kuɗaɗen jama'a a ranar 29 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin yin bayani kan zargin ɓacewar Naira tiriliyan 210 a rahotannin binciken kuɗi daga shekarar 2017 zuwa 2023. Kwamitin ya umarci babban daraktan kamfanin, Bayo Ojulari, da ya halarta taron tare da tsohon babban daraktan Mele Kyari da tsohon babban jami'in kuɗi Umar Ajiya da Bala Wunti da kuma masu binciken kuɗi na waje na kamfanin. Majalisar ta jaddada cewa dole ne su halarta ba tare da gazawa ba, abin da ke nuna ƙarin damuwa kan jinkirin da ake samu a baya. Wannan matsaya ta biyo bayan ƙudurin da Osita Izunaso ya gabatar, tare da mara masa baya daga Adams Oshiomhole, wanda ke nuna damuwar ɓangarori daban-daban kan girman matsalar da aka gano. Shugaban kwamitin, Aliyu Wadada, ya bayyana cewa bayanan da NNPCL ta gabatar a baya ba su gamsar ba, kuma ba su da cikakken bayani yadda ya kamata a irin wannan babban lamarin. Ƙarshen labarun duniyar kenan.
An gaida Mabaruka Sunusi Ladan da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Wani rahoto na baya-bayan nan ya nuna cewa yawan bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa Naira tiriliyan 159 da biliyan 27 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Bashin da masana tattalin arziki ke cewa yakan taimaka wajen jefa al'umma cikin tsananin rayuwa. Daga Sokoto ga rahoton Abdul Nasir Sahabi Gyaran Allah.
Masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da ƙorafi akan makomar ƙasar tare da nuna shakku akan bashin tiriliyoyin naira da ke ci gaba da baibaye ƙasar. Wani rahoto na baya-bayan nan ya nuna cewa yawan bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 159 da biliyan 27 zuwa ƙarshen shekarar 2025, wanda ya nuna ƙaruwa mai yawa da ta kai naira tiriliyan 14 da biliyan 6 idan aka kwatanta da shekara ta 2024. Ko me halaccin cin wannan bashin? Muhammad Ibrahim Ɗan Sauwa ƙwararre ne akan harkokin kuɗi a Najeriya.
Shi za ka ga an ciwo bashi don a gina godabu da sauransu, sai a ci an biya albashi da shi. Ba daidai ba ne. Ko a ciwo bashi a ce za a yi makarantu ne da sauransu, kaga na long run ne, amma kuma sai a to a sa su a ce ai an biya bashin kaza.
A tarihin Najeriya, wannan ne karo na farko da ƙasar ta tsunduma cikin irin wannan bashin, duk da arzikin man fetur da iskan gas da sauran ma'adanai da ƙasar take fitarwa zuwa ƙasashen duniya. A zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo daga shekarar 1999 zuwa shekara ta 2007, Najeriya ta gaji bashin da ya kai kusan dala biliyan 30. Sai dai a lokacin mulkinsa, gwamnatin ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Paris Club, wanda ya haifar da rage bashin ƙwarai. A lokacin da Obasanjo ya bar mulki a shekara ta 2007, bashin ya ragu zuwa kusan dala biliyan 3 zuwa 5. Daga bisani a zamanin Goodluck Jonathan tsakanin shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015, Bashin Najeriya ya ƙara ƙaruwa, inda ya tashi daga kusan dala biliyan 5 zuwa kimanin dala biliyan 65. Masana na danganta hakan da ƙarin kashe kuɗi da kuma zuba jari da ayyukan raya ƙasa da Jonathan ya ƙaddamar a Najeriya. Sai dai ƙorafin masana shine duk wannan bashin ba a cika kiyaye ƙa'ida ba kafin a ciyo shi.
Na farko, akwai hukumar da aka ce ma fiscal policy. Ita wannan hukuma ɗin mai zaman kanta ne, babu wani wanda zai mata interfering in terms of a amsa bashi ko kuma abin nan na ita ka tantance bashin ƙasa, wato sai ta gano cewa shin kuɗin gada za a basuwa mi an ratio ɗinai ga revenue inda muke samu. Idan ya wuce 1 to 3 ratio kenan, that means 1 over 3 din, idan ya wuce haka nan, to it is advisable ita za ta faɗa ma wanda zai zo ya ci bashi nan, ita ce mai to ga alatuwa revenue inda a gare mu ba zai yadda, ko kuma revenue inda muke samu, bashin gada za a ciyo to ya yi yawa ga bashin da za a ciyo mana. Da hakan ga sai a ce to abu dakatar da cin wannan bashi din.
A lokacin mulkin Shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, bashin Najeriya ya karu sosai daga kusan naira tiriliyan 12 zuwa kusan naira tiriliyan 87. Ƙarin bashin ya biyo bayan matsalolin tattalin arziki da suka hada da faɗuwar farashin mai a kasuwar duniya da kuma annobar COVID-19, tare da ƙarin kashe kuɗi ga ayyukan more rayuwa da Buhari yake yi. Yanzu haka, a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, bashin Najeriya na ci gaba da ƙaruwa, inda ake kiyasin zai kai naira tiriliyan 159 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Hakan na da nasaba da rancen kuɗi da gwamnatin Najeriya ta yi a baya-bayan nan domin cike giɓin kasafin kuɗi da kuma tafiyar da gyare-gyaren tattalin arzikin ƙasa. Ko me ya haɗarin wannan bashin ga Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa Ɗan Sauwa.
Yana da illa ƙwarai da gaske. Na farko, ko kai kanka as an individual, idan kana ka ci bashin wani, me yasa shari'a ma ta hana in kana an ci ka ci bashi a ka tai zuwa masallacin Juma'a, aka ci an ɗauke ma zuwa masallacin Juma'a? Don me? Don kada wanda ya gane ka tozartar da kai. To wanda duk ya ciyo bashin ƙasashen waje, duk abin da sun ka ce, duk abin da ya ce, duk abin da sun ka ce shi dole yi su. Don me? Don suna da bashi a kan shi. In ba haka nan sai ce to biya an bashi mu, kai kuma baka iya biya. Kaga illa ta farko kenan. Illa ta biyu, baka da abin da haka iya da kanka ga dukiyar, sai abin da wanda ya baka bashi ka cewa ga ka yi. Misali yanzu, ai muna da crude oil ɗin ko kamata a ce directly ana sai sama Dangote su, amma saboda an yi mortgaging ɗin wannan man zuwa ga bashin da mun ci, shi yasa haka Dangote sai ya ta can ya siyo ya dawo. Don me? Saboda kaga ba mu da inci ga dukiyarmu. Da a ce muna da yanci ga dukiyarmu mu ci bashi ba, da duk ga wahalar da haka gani ba za mu same ta ba.
Yawan bashin ƙasar Najeriya a shekara ta 2015 yana ƙaruwa ne, inda ake kiyasta zai ƙaru da naira tiriliyan 14.6 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata ta shekara 2024.
Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ya ƙaddamar da shirin allurar rigakafin cutar polio na shekarar 2026. Ƙaddamar da shirin na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni suka tabbatar da ɓullar sabuwar cutar polio a ƙasashen duniya, musamman Afirka, a ƙasashe kamar Najeriya, Congo, Somalia da Chadi. A nan Najeriya, jihar Sokoto na daga inda cutar ta sake ɓulla. Ga abin da Gwamna Ahmad ke cewa yayin ƙaddamar da shirin a Sokoto.
Ƙasashen duniya da dama sun yi faɗa da wannan ciwo kuma sun ga iyaka te. Ƙasashen da suka ci gaba sun yi faɗa da ciwo na malaria. Wasu ƙasashe idan ka ce kana da ciwo na malaria, har dariya ake ma, saboda sun daɗe da wuce wannan ciwo na malaria. To ko wannan ciwo na shan inna ba mu yaƙa ba, balle mu samu yaƙi da wannan ciwo na malaria da kuma wasu cirutoci. Wasu na amfani da wata dama na cewa kuɗi ake basuwa domin wannan yekuwa ta polio. Ba kuɗin da ake basuwa domin wannan yekuwa, amma ƙasashe na duniya masu taimakawa suna taimaka mana domin mu ga cewa mun yaƙi wannan ciruta wadda ke mai da 'ya'yanmu guragu. 'Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, musamman iyaye sarakuna, shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli, 'yan majalisa da kuma kansiloli.
Mu ne a tare da al'umma, kuma mu ne a wakilansu. Mu sani yadda muka san cewa za a tambaye mu abin da ya shafi addininmu gobe kiyoma, haka za a tambaye mu yadda muka gudanar da abin da ya shafi kowane irin al'amari, musamman na lafiya da addini, a gobe a kiyoma. Ta hanyar guje mu wannan, mu fito mu iyakacin ƙoƙarinmu mu faɗakar da mutane, mu tabbatar da cewa mun yaƙi wannan cuta. Kamar yadda faɗa, a wannan karo muna da ma'aikata kusan 2,830 wa'anda za su je gida-gida domin su tabbatar da cewa kowane yaro ya karɓi wannan allura. Wannan ma'aikata za su tabbatar da cewa dukkanin gundumomin da ke gare mu 244 a cikin jihar Sokoto, dukkaninsu an samu wanda za su yi waɗannan allurai. Haka kuma akwai ma'aikata waɗanda aka ba horo, kusan ma'aikaci 3,151, waɗanda za a aje su wasu wurare na musamman da kuma gudanarwa na zuwa wasu wurare daban-daban domin a ga cewa an yi wannan yekuwa. Haka kuma mun samu waɗanda muka kakkafa kusan 488 wa'anda za su je wurare waɗanda adda wuyar shiga, har da wurare waɗanda adda matsalar tsaro, domin dai a ga cewa wannan yekuwa da wannan allura ta game ko'ina. Kamar yadda faɗa kuma, wannan alluran da za a yin su, akwai su na watanni, akwai su na satuttuka, har da ma waɗanda za a ba yaran da suka yi wata 23 da haihuwa, waton an san immunization kamar da aka saba. A wannan gaba ina kira ga iyayen yara da kuma ga isansu su ba da haɗin kai su tabbatar da cewa dukkanin yaransu, musamman wanda ƙasa ga shekara 5, sun karɓi waɗannan allurai.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto kenan yayin ƙaddamar da shirin allurar rigakafin polio sabon sumfuri a jihar. Gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir ya nuna sassauci ga masu sana'ar acaɓa a jihar, inda ya dakatar da haramcin ayyukansu a faɗin jihar baki ɗaya. Daga Bauchi ga wakilinmu Bashir Abubakar Celedi.
Darakta Janar na Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Jihar Bauchi, DPC Zubairu Mato mai ritaya ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai a Bauchi, inda ya ce an ɗauki wannan mataki ne bisa tausayawa da kuma fahimtar halin da masu sana'ar ke ciki na neman abin dogaro. Ya ce maimakon hana su, gwamnati ta ba su damar sabunta rijista tare da bin sabbin dokokin tsaro da aka shimfiɗa. Musa Yayaji, wani mai sana'a acaɓa a garin Bauchi, ya bayyana mana farin cikinsa. Darakta Janar na Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Jihar Bauchi, DPC Zubairu Mato mai ritaya ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai a Bauchi, inda ya ce an ɗauki wannan mataki ne bisa tausayawa da kuma fahimtar halin da masu sana'ar ke ciki na neman abin dogaro. Ya ce maimakon hana su, gwamnati ta ba su damar sabunta rijista tare da bin sabbin dokokin tsaro da aka shimfiɗa. Musa Yayaji, wani mai sana'a acaɓa a garin Bauchi, ya bayyana mana farin cikinsa.
Eh, lallai wannan doka da aka shimfiɗa mun yi murna, mun yi farin ciki saboda halin da ƙasar nan take ciki. Kuma mafi akasari kamar mu 'yan acaɓa mu ne muka fi kowa laifi, saboda wadda bai sana'an ma yana iya fakewa da sana'an ya zo ya ta'addanci. Kuma kamar yadda gwamnati ta ba da daman cewa a shimfiɗa doka na ɓangaren riguna da sauran stika da plan number da sauransu, mu masu biyayya ne. Kuma duk wadda yake cikin ƙungiyar acaɓa ya zama masa wajibi ya yi, don saboda haka ne zai kawo dama da za mu dinga tantance ɓata gari a cikinmu.
An ba wa masu sana'ar wa'adin kwanaki 10 domin su sabunta rijista tare da karɓar rigunan tantancewa domin su ci gaba da aikinsu cikin tsari da doka. Ƙarshen rahoton kenan, Bashir Abubakar Celedi, ATS Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwar muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa.
Da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na jamhuriyar Nijar, sai na Gari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Khalifat Radio na Gari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. To da wannan za mu je ga labarin wasanni tare da Sumayya Ahmad.
Jama'a barkamu da haka ga labarun wasannin. Mai horas da tawagar ƙasar Faransa Didier Deschamps ya tabbatar da Hugo Ekitike zai rasa raguwar dukkanin wasannin wannan kakar da kuma gasar cin kofin duniya sakamakon sabon raunin da ya samu. Dan wasar ya zira kwallaye 17 a kakar wasan sa ta farko ga Liverpool. Sa ci gaba da karawar gasar Premier League ta Ingila, Brentford da Fulham, Leeds United da Wolves, Newcastle United da Bournemouth, Tottenham da Brighton, Chelsea da Manchester United, Aston Villa da Sunderland, Everton da Liverpool, Nottingham Forest da Burnley, Manchester City da Arsenal. Wannan dai ita ce wasan da hankali ya fi karkata akai ganin kowace daga cikin ƙungiyoyin biyu za ta iya lashe gasar. Prof Almustapha Ibrahim Dankani masani harkar wasanni ne, ko ya ke ganin makomar waɗannan ƙungiyoyin?
Yanzu idan suka haɗu, Manchester City ta ci Arsenal saura uku, kuma Manchester City tana da wasa guda ɗaya. To kaga duk tsakanin su duk wanda ya bari ya sake ajiye maki, to an fa gama da shi. In ka tsaya, ita Arsenal ba ta da jajirce wannan irin ta Manchester City da kuma irin ta Manchester United a da. Wanda in aka zo ƙarshe to su fa sai dai ɓacin rana. Amma za ka ga cewa sai sun ƙoƙari sun kai. To amma su Arsenal yanzu dan waɗannan matsaloli da aka dan samu yana iya sa 'yan wasan ko jikinsu ya karaya. Kuma akwai illa ɗaya, masu goyon bayan Arsenal fa ba su da haƙuri. In suna nasara za su ta su, idan babu nasara ba kullum tsinuwa suke yi. To kullum wannan yana yanzu shekaran jiya da aka ce su a gidansu 2-1 Bournemouth. Ai ihu 'yan wasan, 'yan kallo suka yi wa 'yan wasanni. Da aka fita kuma in ka dinga irin hirar nan da muke yi da aka dinga yi da masana ƙwallo na ƙasar, zaka ga su masu magoya bayan su maganganun su ba daɗi. Arteta bai iya ba, ya dace a kore shi, yana cewa mu ba shi lokaci zai wannan komai ba zai iya ba da shauransu. To kaga 'yan Manchester City da suka dinga samun matsaloli kwanakin ba, ai ba su ga mai ƙwallon su haka ba. Ko gama aka yi zaka ga da tafi za su sallami 'yan wasan su shiga ciki.
Prof Almustapha Ibrahim Dankani kenan. Bayern Munich da Arsenal sun samu nasarar tsallakawa zagayen dab da ƙarshe na gasar zakarun nahiyar Turai bayan ta yi nasara da kwallaye 4-3 a Arena. Ko me 'yan Real Madrid ke cewa kan rashin nasarar?
Eh, wasan bai mana daɗi ba gaskiya. A idan kai la'akari da cewar a ƙungiyar mu ta Real Madrid bata saba ganin irin wannan yanayi mara kyawu a gasar zakar nahiyar Turai ba. Saboda haka 'yan wasan mu, a 'yan wasa da yawa da muka irin su dan wasa Cristiano Ronaldo, su dan wasa Toni Kroos, su dan wasa Karim Benzema, zaga cewar ba su yi irin wannan rashin a katabus din ba a ƙungiyar a daidai irin wannan gaba. Idan aka zo yau gashi ƙungiyar ta tsinci kanta a ƙarƙashin masu jagorancin ƙungiyar, dan wasa Vinicius Junior da kuma ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, sun kasa jan ragaman ƙungiyar. Gashi wani ɗan wasa ma da zai baka mamaki, wani ƙaramin matashin ɗan wasa Arda Güler, ya fi su tunani, ya fi su sanin ya kamata a daidai wannan lokaci da ake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Gaskiya wannan darasi ne ga hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko su tsaya su yi karatun ta nutsu wajen cewar sun yi zazzaga ta duk wani ɗan wasa da ba zai ba su gudunmawa ba, duk girmansa, duk darajarsa, su ɗaga shi kawai su kafa ƙungiyar da matasan 'yan wasanni. Amma key point ɗin shine, babban key point ɗin, sai sun kawo babban mai horaswa wanda 'yan wasa suke tsoronsa. Mai magana Sirajo mai Real Madrid.
Yanzu dai Arsenal za ta kara da Atletico Madrid, ita kuma Bayern Munich za ta gwada kwanji da PSG. A damben gargajiya kuwa da aka dambata a gidan damben da ke Ado Bayero Square da ke Kano, Bahagon Mai Takwasara da Shagun Babba an tashi can jaras. Dogon Bahagon Zayyanu ya buge Wilkilili. Bahagon Mai Takwasara ya nasara akan Dan Hausa a dambe na biyu da ya yi. Manu Shagon Garkuwa ya doke Yar Kabiruwa. Ƙarshen labarin wasannin kenan a halin yanzu.
An gaida Sumayya, kuma da labarin ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu, kuma kuna iya sake sauraren shirin a duk lokutan da kuke so a kafofinmu na sada zumunta a ATS Hausa. Haka ma kada ku manta, shirin na zuwa muku daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri Sai Khalifat Rediyo na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadinsu duka, Umar Baban Yaya Sabon Gida ke cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.